Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano, idan kuma har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Mami ta yi nasarar samun wayar Wizi. Wayarsa ta farko ya nuna bai ma san zancen da take yi ba, don gaba ɗaya hankalinsa ba a nutse yake ba, ganin yake kamar haɗa baki ne don a kai musu cafka. Sai da aka kwashi lokaci mai tsawo sannan ta ƙara neman sa a waya, ganin dai cikin da ke tattare da Ummita ya ƙi fita. Uwa uba ga wani irin kulawa da Mubarak ke yi wa Ummita, wacce har gobe ba ta da walwala. Wannan abu ya tashi hankalinta ya kuma jefa ta cikin ruɗani da tsoro. Ya tabbata kenan idan ciki bai fita ba a cikin Ummita, za ta iya zama rabon ɗanta nan gaba. Ta kuwa gwammace gwara ta sanar da Wizi cewa Ummita nan na ɗauke da cikinsa har na watanni 4 don su ga matakin da za a ɗauka a kai. Cikin sa'a ya ɗaga wayar. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wai malama, ba mun gama aikin da kika sanya mu ba? Kiran da kike yi min na menene bayan kin jaza mana asarar maƙudai? Kaga Wizi, kar ka yi min rashin kunyar banza da wofi. Ni na jaza muku asara ko ku ne kuka jaza min? Da na baku aiki na ce ku keta wa yarinya haddi ne? Banda shegen halinku irin naku, yanzu gashi nan ka afka mata, yanzu yarinya tana ɗauke da ciki har tsayin watanni 4. Wizi ya kantama wata ashariya ya saki. Ciki kuma? Mami ita ma ji ta yi tamkar ta sakar masa ashirin. Da kusa da ita yake a yadda take ji da za ta iya shakar wuyansa har lahira. Ko mecece, ni ba wannan ne yasa na kira ka ba, mafita nake so, idan kuma babu to lalle kuɗi na ya dawo. Sadiq shine sunanka na gaskiya, kai ɗin haifaffen Katsina ne. Ina da kaf tarihinka, na kuma san inda zan same ka. Wallahi muddin ka bani matsala sai na yi maganinka. Shiru ya ɗan biyo baya tamkar ba za a ce komai ba, don ba ƙaramin ɗaure masa baki ta yi ba. Ita kuwa mami ta san komai bisa shawarar Hajiya Lubna. Tun ma ba su kai gaba da aiki ba sai da suka sanya aka nemi dukkan bayanan sirri na waɗanda suka ba aikin sannan suka amince. Hajiya, bai kai ga nan ba, ni dai yanzu kuɗi mun cinye su, kawai dai abin da ya kamata a bar ta ta haihu, ni kuma zan zo na ɗauke gudan jini na na kai garinmu. Me kake so ka ce? Ina so na ce miki ni Sadiq Wizi ina son abina, a bar min ciki ta haihu na karɓi abina. Mami ta yi shiru tana nazari, idan har Ummita ta haihu ya karɓi abin da ta haifa, wata rana asiri zai tono. Ita kuma ta rantse ta gwammace gwara abin da za ta haifa ɗin ya mutu da dai wannan gurguwar shawarar ta Wizi. Ya ne, ya na jikin shiru Hajiya? Baki ji na ce maki ina son abin ba? To, ina son abina, duk wanda kuma ya yi yunƙurin aika shi lahira, ni ma zan sanya shi dogon bacci. Ina fatan kin fahimta. Idan na karɓe abina, ba sai ta je ko ina za ta je ba, mun raba gari? Zufa sosai ya rufe mami. Gaba ɗaya kanta ya ƙulle ta kuma rasa mafita. Dole haka ta amsa da to, suka yi sallama. Ganin lamarin ba na ƙara ba ne ya sanya a dole suka rungumi ƙaddaran cikin Ummita. Babu yanda suka iya dan a gaban idanunsu an yi duk wani abin ƙoƙari dan a zubar, amma hakan bai yiwu ba. Hankalin su Abba da ma kansu su Humaira ya ɗan kwanta ganin yadda Ummitan ta samu nutsuwa, dan sosai take ƙoƙarin ɓoye nata damuwar saboda samarwa 'yan uwanta nutsuwa, musamman Mubarak wanda kullum ƙoƙarinsa ya kyautata mata shine siyo banza siyo wofi, ya kunna mata fina-finai a wayarsa da ma bidiyon sanya nishaɗi da dariya. Tun ba ta dariya har ta zo ta ɗan soma murmushi. Ranar da abin ya ishi mami sai da ta tunkari Abba a siyasance tana ba shi shawarar ya dace Mubarak ya dinga fita kasuwa kafin lokacin da zai fita bautar ƙasa. Abban ya nuna hakan daidai ne, sai dai ya ƙara da faɗin, amma na so a ce ya haƙura da kasuwar nan ya ci gaba da ɗauke wa 'yar uwarsa hankali ta hanyar hirar da yake taya ta. Na ji daɗi ƙwarai da na ga murmushin fuskar ta jiya, na kuma sani hakan yana da alaƙa da shi. A duniya yanzu ba ni da burin da ya wuce na ga farin cikin yarinyar nan. Ina kuma cike da fargaba yadda 'yan uwan mahaifiyarta za su karɓi batun cikinta. Wannan magana ta Abba ko a fuska bata yi wa mami ba. Ta fakaici idanunsa ta watsa mishi harara, sai kuma ta ga ya kalle ta, ta gyara fuskarta sosai, kai ka ce gaba ɗaya damuwar duniyar nan ita aka ɗorawa. Ni kaina hakan ya yi min 100%.
Sai dai kuma hakan ba fa mai ɗorewa ba ne, tunda wata rana ɗin dole ne ya wuce bautar ƙasa. A yi hakan dai yanzu. Na maka alƙawarin insha Allahu zan tsaya tsayin daka wajen ganin bata faɗa ƙuncin baya ba. Ga 'yar uwarta Humaira ma kullum tana nan tare da ita. Sai da ta ambaci Humaira sannan Abba ya ce, "Af, kin ga zan manta, mun yi magana da iyayen Fadil, mun kuma yanke nan da watanni 6 zuwa sadda shi Fadil ɗin ya kammala gini za a tsaida zancen auren su." Wani irin jiri ya nemi kwasar mami daga zaune ta haɗe miyau, sannan cikin yaƙe ta ce, "Wannan abin farin ciki ne sosai abban yara, amma kuma baka ganin kamar hakan zai zama mun zalunci yarinyar nan? Har wannan lokacin fa Humaira bata kula shi, bata ƙaunarsa." Abba ya ɗaure fuska. "Bar ja'irar yarinya marar wayo, ai ba ita ta haife mu ba. Ni na gaji da wannan mugayen ɗabi'un nata, korar samari da wulaƙanta su. An kawo min ƙararta ya fa ƙirga. A 'yan watannin nan da fitowarsu, dalilin da yasa ban tayar da maganar manemanta ba saboda halin da 'yar uwarta ke ciki ne. Amma ko sati ba a yi ba, akwai wanda ya same ni bayan na fito daga masallaci cewa ɗansa ya gani kuma yana so. Haƙuri dai na bayar, ni ba zan biye mata ba. Aure ne dai sai ta yi, idan ba ta son shi Fadil ɗin to ta zo ta kawo wani." Tsaki mami ta je a ƙasar ranta kamar ta shaƙo wuyan Abba, haka ta je kamar yadda ta saba, kuma sai ta shanye ɓacin ran, fuskar ta ɗan ɗaure ta ce, "A'a fa abban yara, ni kan ba wanda zan yarda ya yi wa ɗiyata dole. A dai ba a sannu. Yanzu dai ya muka kwana batun kai ta wurin mai magani?" Girgiza kai Abba yayi, wato dai mami ba ta taɓa ganin laifin 'ya'yanta. "Duk sanda kuka shirya zuwa mamun Humaira, ni menene nawa ciki, zan mata dole ta je ne." Ya faɗi cikin gatse da kuma zolaya, hakan sai ya ba mamin dariya da bai kai ciki ba. Ta ɗan dara ɗin tana mai far da idanunta. "Na ji daɗi, ko ma me zaka ce hakan ne kawai. Yau dai muna da baƙi, yaran Abba za su kawo min ziyara. Zuwa gobe sai mu je." Abba murmushi shi ma ya gane Taslim da fitowa take nufi. "To Allah ya kawo su lafiya," ta amsa da amin. Humaira ce ta yi girkin gidan a ranar, ta dawo da aikinta tuƙuru na shiga kicin, ganin hakan yana ɗebe mata dukkan damuwa. Sai da kuma har gobe masu nema ta karɓi odar su ta kasa, ko mami bata sanarwa ana neman odar abinci ba saboda a ganinta ba ta da nutsuwar da za ta yi abin da ya dace. Bayan ta kammala komai ta zuba a kuloli, ta bar Ladidi ta gyara kicin ɗin, ta koma nasu ɗakin kamar dama jira yake. Sai ga waya ta shigo, ko da ta duba Fadil ne. Wannan irin ɓacin ran da ta ji ya danne wani sashi da ke ƙoƙarin sanya mata rai. Ta kasa fahimtar yanayin da take ji akan Fadil, tamkar dai guda biyu ne, farin ciki da baƙin ciki da ya danne wannan farin cikin. Babu walwala ta amsa da sallama, shi ma ya amsa sallamar ta. "Ina fatan ban takura ki ba. Fatan kuna lafiya." Ta tsuke baki. Tsiwa take son ta ce ta yi, amma sai ta tamkar wani ɓangaren na zuciyarta na kwabarta. Ta kai duba ga Ummita da ke kwance idanunta akan Humaira. Sai ta ji da gaske ta kasa tsiwar a gabanta, don haka murya ciki ciki ta amsa. "Lafiya muke, fatan kai ma haka." Daga muryarsa za ka fahimci ya ji daɗin yadda ta amsa, ba kwanakin da take balbale shi da faɗa ba da baƙaƙen maganganu ba. Shi kuwa bai ma san zafi biyu ne suka haɗe mata a baya ba. Ga na halin da cikin jikin Ummita ya jefa ta, ga kuma wani irin ciwon kai da ɓacin rai da muryarsa ke haifar mata marar dalili. "Lafiya ƙalau nake. Ina neman wata alfarma wajen ki Batu." Sarai ta san me yake nufi da wannan sabon sunan da ya raɗa mata, wato kyakkyawa, sai ta zaɓi ta basar ta hanyar faɗin, "Ina jin ka. Zan iya shigowa mu gaisa?" Ta ɗan yi jim. Ba komai take tunawa ba sai zuwan nasa na ƙarshe a watannin baya da har mami ta ji babu daɗi. Yanzu idan ta ce ya zo kuma fa, ta ji wani abu na tafasa zuciyarta, baƙin ciki na saukar mata da bata san menene ba. Wani ɓangaren na janta da ƙoƙarin ta furta ya zo ɗin, amma wani ɓangaren na kuɓarta da tunanin ta tsane shi, ta tsani ganinsa, to me zai zo ya yi mata? To, ta ji labbanta kawai sun ba da wannan amsar. Shi kansa sai ya ji wani shock don bai zaci wannan amsar zai ji ba. Ya yi mamakin tambayar ya fa ƙirga, amma kullum amsar a'a. Ƙarshe ma ta kashe wayar da hujjar ya dame ta. Ya yarda addu'a tabbas na tasiri akan Humaira, don duk sadda ya dage iya dagewa akan lamarinsu sai ya ga sauyi tattare da ita. Ya kuma soma yarda da hasashen Hannatu ƙanwarsa da kafin ta koma Yola da ta ji irin yadda Humairan take yi da komai ta ce ba yin kanta ba ne, a nema mata magani. "Na gode Baddu, sai na shigo." Yana faɗin haka ya katse kiran. Ita Humaira bata ce komai ba, ta sauke wayar daga kunnenta, ta dubi Ummita da ke kallonta cikin murmushi da bata san dalili ba. "Menene?" ta tambaya. Ummita ta girgiza kai. "Ba komai, ina dai ganin wani abin mamaki ne a saman fuskarki. Idan ban yi ƙarya ba, kina mutuwar son Fadil, amma na rasa muke danne wannan soyayya." Humaira ta ɗan harare ta da wasa. "Ni ba san sa nake ba, mu bar zancen dan Allah kafin raina ya ɓaci."
Murmushin dai Ummita ta ƙara yi, bata ce komai ba, ta limshe idanunta ta ci gaba da jan carbin da ke hannunta. Ita kaɗai ta san tunanin da take yi. Humaira ta dube ta, tausayinta sosai ta ji. Sahabi har ya gaji da zuwa hira don ba fita take ba. Hakanan ta daina ɗaukar wayarsa. Kullum zancenta guda ɗaya ne, ba za ta yaudari Sahabi ba, ta fi ƙaunar ya san ita ɗin ta haramta aurensu, ko da kuwa bayan ta sauke nauyin cikin da ke jikinta ne. Ba za ta aure shi ba sam, ba ma za ta yi auren a duniya ba, kamar yadda take faɗa musu a yanzu. Kamar yadda take faɗa musu a yanzu. Shigowar Raihana ɗakin ne da sallama ya sa Ummi ta buɗe idanu. Ita ma Humaira ta kauda dubanta daga gare ta zuwa ga Raihanar. Wannan ne ya katse tunanin dukkansu. Mami ta ce ku fito ku gaisa da su Taslim sun zo. To shine amsar da Humaira ta bayar, ba don tana ƙaunar ganin su ba, domin ta gama sanyawa a ranta su ɗin ba masoyansu ba ne, ba kuma za su ƙaunace su ba har gaban abada. Sai da Raihana ta ƙara maimaitawa sannan Humaira ta miƙe. Ummi ta dama tuni ta yi gaba. Cikinta bai da girma, bai fito ba. Taslim wacce daga makaranta ta shigo gidan sanye take cikin uniform ɗinta, ga turtsetsen ciki ɗan watanni 8, sai faman taunar aya take yi, suna hirar makaranta da mami. Watanni 6 kawai ya rage ta kammala karatun gaba ɗaya. Bata yi ko mintuna 3 ba sai ga Hajiya fitowa ta shigo tana ta faman shakan ƙamshi. Taslim ta harare ta ta gefen idanu ta kau da kai tana ɗan huci. Fatar fituwa ta ƙara kyau kamar ka taɓa jini ya fito, ƙamshin turarenta kuwa ya buɗaɗe falon gaba ɗaya. Kasim na riƙe da jakarta yana take mata baya. Babban burinsa shi dai ta bashi na kashewa. Yasar ya dube ta. Kaga manya, matar Alhaji naku daban da nasu. Irin wannan ƙamshi haka gaskiya zan zo a san min turaren. Ta ƙaraso ta zauna jikin mami tana dariya. Har ka bani kunya ɗan uwa, in dai dan turare ne ko direba zan aiko ya kawo maka, na siyo su kala kala a Dubai. Aka sa dariya, Dawud na faɗin iye kaga Hajjaju mutan Dubai. Mami da ke murmushin jin alfahari ta ce ya ishe ku haka nan to. Taslim dai bata tanka ba sai dariyar yaƙi kamar bakinta zai rabe biyu, amma ƙasar ranta ji take tamkar ta kurma ihu. Shigowar Ummita da su Humaira ya sanya hira ta tsagaita, suka gaishe su. Fituwa ta amsa Humaira faran-faran, don tsakani da Allah so take ta wuce da ita gidanta ko don girki. Tana da mai aiki amma ko kusa bata iya abincin da Alhaji Yakubu ke so ba, kullum sai yayi mita. Wannan dalilin ne ya sanya take son tafiya da Humaira gidan ko da na kwanaki ne ta nuna wa 'yar aikinta yadda take sarrafa tukunya. Humaira sannu bayan Allah har kun dawo hayyacin ku wallahi. Faɗin fituwa sai kuma Raihana ta sanyo wani zancen gudun kar a tada abin da zai sosa musu inda ke ƙaiƙayi. Yasa da sun riga sun samu labarin komai kuma har a zuci ba su yi farin cikin ƙaddarar cikin Ummita ba. Sai ya sanyo hirar abinci yana kiran a kawo a ci, ya kwaso yunwa daga kasuwa. Taslim kuwa ƙuri ta yi da idanunta akan Ummita, ba ta ko ƙifta, musamman ma da Ummitan ta miƙe tsaye ta sauya wurin zama. Da ta kammala ta tabbatar da zargi, sai ga ta nan a tsaye ta miƙe har ayar da take ci na zubewa saman kafet. Kut, me nake shirin gani mami? Ta yi furucin har a sannan idanunta na kan Ummita, gaba ɗaya suka dube ta. Ummita kuwa ganin idanun Taslim a kanta ya sanya ta ɗago, me take son faɗi? Wato dai ita ma ta gane tana da ciki, don haka sai ta miƙe da sauri-sauri ta shige ɗaki saboda kukan da ya taho mata na tsantsar damuwa. Me aka kike mana ihu? Ita kuma wannan me aka yi mata ta miƙe? Fituwa ta jero tambayoyinta lokaci guda. Taslim ta cafe zancen tana ƙara hura hancinta da ya buɗe saboda ciki. Juna biyu na gani jikin yarinyar nan. A razana fituwa ta buɗe idanunta ta dubi Humaira da kuma Raihana, sannan ta maido da hankalinta ga Taslim. Wa kenan? Ummita mana, mun shiga uku, shikenan yarinyar nan za ta ɓata mana sunan gidanmu. Imajin ɗin gidanmu zai lalace a duniya. Ummita mana, mun shiga uku, shikenan yarinyar nan za ta ɓata sunan gidanmu. Me yasa ba a zubar da juna biyun nan ba mami? Humaira wani irin tururi zuciyarta take yi na ɓacin rai, wato ita Taslim ba ta ko tausayawa halin da Ummita ke ciki, balle ta taya ta jimami. Kamar ta ce wani abu sai kuma ta ci albarkacin mami da ke zaune a wurin, ta ja baki ta kuma zuba idanu ga mami don ganin me za ta ce. Mami kuwa ta gefen idanu ta ga irin duban da Humaira ke mata, don haka nan da nan ta ɗaure fuska. Idan bata ɓata mana suna ba, ke gashi nan ai kina ihun da makwabta za su ji su fahimci halin da muke ciki. Wannan wani irin rashin tunani ne kike aikata mana? Kina haukar tona wa ‘yar uwarki asiri. Jin haka sai Taslim ta koma ta zauna, ta ja guntun tsaki bata ce uffan ba. Ita wannan duk bai dame ta ba, kamar yadda ƙawayenta da dangin miji da ma abokan hulɗa da ake kunya za su samu labarin cikin Ummita ya zamar musu abin habaici da zagi. Fituwa kuwa babu abin da take hangowa sai irin yadda labarin Zai karaɗe social media. Alhalin ta gama karaɗe ko ina da nuna hotunan su Ummita, tana shaidawa duniya su ɗin ƙannanta ne. Yanzu idan zancen nan ya fita, ai ta shiga uku. Yasir ne ba su labarin duk faɗi tashin da aka yi don ganin an zubar, amma abu ya faskara. Taslim ta ja tsaki karo na biyu. Ba dai a ba hanyar da ta dace ba, ni wallahi da tun farko an faɗa min da da kaina zan zo na yi mata allurar da na tabbatar sai cikin ya zube. Amma yanzu ai bata ɓaci ba, me zai hana a markaɗe shi? Wai Sister Slim, me yasa baki da imani ko ƙanƙani? Kina magana babu ruwanki idan an yi ko Ummitan ta mutu ta rayu. Taslim ta harzuka da zancen Raihana. Da wannan abun kunya ba gwara a ce ma mutuwar ta yi ba, ai gwara mu lulluɓe ta cikin sutura a kai ta kabarinta da dai ta haifa mana shege. Sai dai ke ki mutu, ai dama wanda bai son ka ba zai taɓa son ka ba. Na kuma gama gazgatawa ke ɗin azzaluma ce da ba kya ƙaunar naki. Ciki kuma ƙaddarar Ummita ce da bai wuce faɗawa kan kowa ba, ko da kuwa mata aure ce. Nawa aka yi yadda ba kya ƙaunar mu har abada ba za mu taɓa ƙaunar ki ba. Yanzu ma albarkacin masu albarka kika ci da ban ɗaga yatsuna na watsa a saman fuskar ki ba. Humaira ce ke wannan zantukan cikin tsananin rufewar idanu, jikinta har tsuma yake. Taslim ta yi laƙwas, ina za ta mance shakar da ta yi wa Anti Jannat. Me ya mata zafi da za ta yarda ta yi katobara da ita ma za a shaƙe ta ga tsohon ciki? Falon gaba ɗaya aka rasa mai tanka Humaira. Siyasar waɗanda sun soma hankali sun rage wa zukatansu ƙiyayyar Humaira, ba wanda ya goyi bayan zantukan Taslim ɗin. Mami kuwa kamar yadda ta saba danne baƙin cikinta da soyayyar yaranta a lokuta barkatai don siya zukatan yaran, wannan karan ma haka ta yi. Ko da wasa kar na ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinki. Kina kirarin mutuwa ga 'yar uwar da ke ganin girmanki. Ban san me yaran nan suka tare miki ba. Kina dai kan gabar haihuwa, ki ji tsoron Allah. Mami na kaiwa nan ta miƙe tana ɓata rai ta kama hannun Humaira suka yi ɗaki wurin Umita. Ita ma Raihana mara musu baya ta yi. Taslim ta ja tsaki, ni ban ga amfanin abin da mami take yi ba. Duk lalacewar naka naka ne. Ta guji ranar da waɗannan mutanen za su yi mata butulci. Uwar bi kenan, sai kin zauna da su sosai za ki fahimci ba su da kowace matsala. Ni kaina a farko rashin ba Humaira dama ya sanya ni tsanarta. Amma yanzu da ɗan zauna na saki jiki da su na fahimci kirkinta. Wallahi sosai na tausaya musu sadda suka yi nesa da mu. Na kuma gane ina ƙaunar su a jinina. Ba zan iya fasalta yadda labarin cikin nan ya jefa ni ba. Duk da ban kai yaya Mubarak shiga damuwa ba. Fitowar wannan zancen daga bakin Dawud ya ba fitowa da Taslim mamaki. Dama akwai ranar da Dawud zai faɗi mai kyau a kan su Humaira? Yasar wanda shi ma bai ji ƙinsu ba ko kuma ƙaunarsu a zuciyarsa dariya ya yi. Kai babban yaya ai ya faɗa. Ranar nan an nake fesa min wai son Ummita yake yi. Tana ta masifa da tsiniyo zancen, ta ce ko bayan ranta ba da yawunta ba. Wallahi ba za ta saɓu ba tab. Me ya Mubarak zai yi da sauran 'yan ta'adda? Fituwa ta yi furucin a zafafe, Taslim kuwa ta ma kasa cewa komai. Ji take kamar abin da ke cikinta zai fito idan ta ƙara magana saboda tsabar takaici da ya mata lullubi a ƙirji. To sai me, ni wallahi dan ya riga ni furtawa ne, amma na ƙudurta ni zan aure ta matuƙar wancan sabon ya guje ta. Cewar Dawud kenan. Kiran sallar azhar ne ya tashi mazan. Taslim ta dubi Fituwa. Me kike tunani akan maganar cikin nan? Fituwa ta yamutse fuska. To me za mu iya yi tunda an binne zancen ba a sanar da mu ba sai da ya fito? Taslim ta yi kwafa ta ciro wayarta ta kira Jannat ta fesa mata abin da ke afkuwa. Jannat ta fashe da muguwar dariya. Da kyau ki ce abu yayi daɗi. To ai wannan maganar ba abin a ɓoye ba ne. Ke banda abinki tunda har ya afku ai zai fito. Kawai mu juya zancen mu yaɗa cewar dama karuwanci suka tafi. Ita Humairan an keta mata haddi, idan har duniya ta yarda ta amince kin ga ai shikenan. Banda abban ku da DPO akwai wani da ya san an gansu kafin a kama su sun gudu? A'a, Taslim ta furta da sauri. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.